Okay. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah, barka. So, da farko sunana Umar Faruk Abdulmumin, ɗaya daga cikin consultants kuma beneficiary na La Buena Vida a nan Najeriya gaba ɗaya. So, alhamdulillahi, a yau ne zan yi bayani ne akan QSD, Quick Starter Guide. Me Quick Starter Guide shine me ilimin duk wani member na farko, duk mutumin da ya zama cewa ya yi joining kasuwancinmu, ya ji bayanan kasuwancinmu, to wannan abin da za mu yi shine abin da ya kamata ya fara ji kafin ya fara komai a kasuwancinsa. Shine abin da zai nuna masa hanyar da zai bi nasara a kasuwancinmu. So bara mu je ga dangane mu ga me wannan abin ya kunsa. So da farko dai akwai abin da ya kunsa a ciki, kamar a batun tambayoyi da wanda suke yi wa kansu kamar haka. Wanda zai ce, "I don't have time." Yawancin mutanen mu suna ganin cewa ai ba su lokaci, to ba za su iya ba. Ko kuma mutum ya ce, "How does the company make their money?" So wai kamfanin su ma ta suke samun riba su? Ko kuma me, "I don't have the money." Wani ma zai ce ba da kuɗin. Wani kuma ya ce na rasa kuɗi a cikin irin kasuwancin nan, I lost money in this kind of business. Ko mutum ya ce maka me, "I don't like selling." Ni to bana son sayar da kaya, to ni bana son yin talla. Ko ba gaskiya ba? Ko kuma mutum ya ce maka, "How am I sure that it's not a Ponzi scheme?" Ya nake da tabbacin cewa abin nan na gaske ne, ba abin ƙarya bane ba? Is there any financial risk? Akwai wani hatsari a cikin tsarin kasuwancin nan? I don't have experience. To ni ai ba da ilimin abu. I don't know how to convince people. To ni ban iya jan ra'ayin wasu mutane ba. I need to talk to my spouse. Gaskiya sai na nemi shawarar matata ko wani wana ko wani dan uwana. Wanda wannan yawancin wasu wasi ne suke shiga zuciyarmu yayin da muka ga wannan kasuwanci. Wani zai ce ba da lokaci, wani zai ce ba da kuɗi, wani zai ce anya ma da gaske ne, wani zai ce ma anya kaza ne. So ina so tabbatar maka cewa tabbas abin nan abu ne mai yi kuma abu ne na gaske. Saboda dukkan mu da ka gamu a nan gurin, mu ma kafin mu shiga sai da muka sa wannan abin a zuciyarmu da wannan tsoron. Amma abu ɗaya ne yasa ya zama cewa mun yi, saboda sai da muka cire tsoro muka ce to gaskiya wannan abin za mu yi shi da gaske. Duk wani abu da ya danganci a tsoro sai da na cire shi a zuciya ta ce to wannan abu zan yi shi, saboda na ga cewa tabbas daga yamma yadda kai min bayanan na san cewa tabbas wannan abu ne mai inganci. Saboda duk wanda ka gani a kasuwancin La Buena Vida, ta yadda ka shiga shi ma ta kai shiga. Duk wanda gani a kasuwancin La Buena Vida, ta yadda ka biya shi ma ta kai biya. Saboda haka ka kwanta da hankalinka, nan guri ne wanda tabbas ba za mu ce za mu ci da baka ɗari a zuciyarka ba, amma kar ka damu, kana hannu na gari insha Allah. So abin ne wannan abin ya kunsa, na farko ya ƙunshi better understanding of the business, fahimtar kasuwancin ma gungungum a kansa, na farko kenan. Na biyu, product. An ce za a baka wasu kayayyaki, so kayayyakin nan me su kuma me amfanin su? Na biyu kenan. Na uku kuma testimonies. Yawancin mutane sun yi kasuwancin nan kuma sun ci nasara a cikin kasuwancin nan, kamar leaders ɗinmu da shugabanninmu wanda za su iya testifying su shaida muku cewa eh, ni ma na yi na ci nasara. Sai kuma me, different accounts, bambance bambance me na account, hannu ɗaya, hannu uku, ko hannu bakwai, ko hannu 15, ko kuma me tsarukan da muke bi da abubuwan da muke yi amfani da su wa wannan kasuwancin. Wannan kenan abin da wannan abin da za mu yi game da ya kunsa. So bara mu je gadan gadan. Amma da farko akwai me shika-shikan kasuwancin nan guda uku, muka ce three cardinal structure. Na farko wanne ne shi? Shi ne me, commit your business to God. Ya zama cewa me ka mai da lamari ga Allah. Duk mutum da zai kasuwancin nan sai ya mai da lamari ga Allah, ya san cewa me a komai zai yi Allah shine farko, ko ba gaskiya ba? Allah shine farko a kowane lamari. Na biyu, willing to be trained. Ka sa kanka cewa za a koya maka abin da baka iya ba. Kada ka zo kana tunanin cewa ka iya abin nan. No matter yanda kake tunanin cewa ka iya kasuwancin nan, a kwanta da hankalinka, ka bari ka ce a koya maka. Kai ko da ka iya din, ce na ƙara koya maka, ai ba laifi bane ba. Saboda wataƙila za ka ga wani abu wanda ya sha bamban da wanda kake tunanin haka ne. Saboda wannan tsarin La Buena Vida din akwai system a ƙasa wanda an gina shi. Saboda haka ka ce a nuna maka system ɗin, abu ne mai sauƙi. Kada ka ce ka iya, ko mun ya kai ganin cewa ka iya, kada ka ce ka iya. Na biyu kenan. Na uku, willing to learn others. Ka sa ranka ce ma kai ma za ka koyar da wasu tsarin kasuwancin La Buena Vida. Saboda kada kai ma kai ruwa. Ka mai da lamari ga Allah, ka sa a koya maka, kuma kai ma ka koyar da wasu. Wannan zai zama cewa mai yana rabanya har kowa ma ya zama cewa ya iya. Wannan kenan. So sannan kuma akwai me hanyoyi guda uku da za ka shiga kasuwancin mu. Za ka iya zama ɗaya daga cikin guda uku nan a kasuwancin mu. Na farko shine me a part time, ko kuma me spare time, ko kuma me full time. Wannan su ne tsarukan shiga kasuwancin mu. Bari mu bayanin su. Wanne ne spare time? Shi spare time a taƙaice zan ce maka mutumin da zai ce maka in na samu lokaci. An ce ka zo meeting, ya ce to bara zan zo amma in na samu lokaci. Wannan shine spare time. Wanne ne part time? Mutumin da zai ce to na san ba da lokaci amma zan ƙirƙiri lokaci, zan yi create lokaci. Akalla na san cewa tunda na shiga kasuwancin nan a sati ɗaya zan yi alƙawarin cewa akalla zan yi sacrifice, zan sadaukar da koda akalla so biyu ne a sati in zo in ga me kasuwancin nan yake nunawa. Shi part time zan Create lokaci, zan kirkira lokacin. Full time dama ni ina da lokaci ko da yaushe, shine full time. So kuma spare time akwai kuskure, saboda mutum ne wani ya ce maka in na samu lokaci, to in bai samu ba kaga bai ci nasara ba. So ba ma so dan mutumin da zai kasuwanci nan yayi kasuwanci a matsayin spare time, saboda spare time ba hanyar kasuwanci bane ba. Ka ce wai sai ka samu lokaci, eh, mun san you are busy, but create lokacin ake yi, ko ba gaskiya ba? Part time, eh, yana da kyau kai part time. Akwai mutumin da part time ne, amma me ya sauka da lokaci, ko da sau biyu ne ko da sau ɗaya ne a sati ya zo ya ga me ake, ko kuma full time wanda ko da yaushe dama ce ina da lokaci ko da yaushe. Wannan guda biyun, da part time da full time, su ne suke samun kuɗi a kasuwancin mu. Amma wa ya fi full time? Full timers su ne wanda suka fi kowa samun kuɗi a kasuwancin nan. Sai kuma part timers wanda su ma suna samun kuɗi, sai kuma spare time wanda suke samun kuɗi amma kamar shan ruwan tsuntsaye suke samun kuɗin su. Wannan kenan. So akwai makiya kala biyu a kasuwancin Labuenavida. Waye na farko? Bara mu gansa. Fear of rejection, tsoron rashin amincewa. Ina tabbatar muku da cewa akwai mutane da yawa da sun ƙi yin joining wannan kasuwancin saboda me? Tsoron kada wani ya ce ba zai yi ba. Kuma ina tabbatar muku da cewa duk mutumin da yake da tsoro ba shi ba shi nasara. Ko ba gaskiya bane ba? In dai akwai tsoro to ba shi nasara. Duk abin da za ka yi sai ka yi ƙoƙari ka cire tsoro, saboda babu wanda ya san gaibu. Gwadawa ake yi, ka yi aikata, ka aikata, kuma ka yi abin da ya kamata ka yi. Ina ba da misalin nan ce mutum nan irin masu turaren nan na cikin kwando, za ka suna sayar da turare. Duk inda ga majalisa zai tsaya, duk inda ga majalisa zai tsaya ya musu sallama kuma ya shafa musu turaren nan, amma ba zai ma shi su siya ba, kawai zai shafa musu kawai ya wuce gaba. Shin in ma sai za su siya ya sayar musu, in ma sai ba siya ba ya kama gaba. Tambaya, idan sun ce ba su siya ba mutanen nan, shi wani mutum yana jin haushi idan shi ya fasa yin kasuwancin nan? Ba zai daina ba, saboda me? San cewa tabbas ina nuna maka turare na ne, in ya maka ka siya, in bai maka ba kada ka siya, amma dan baka siya ba hakan ba zai dame ni ba. Saboda haka kada ka ce tsoron wai don wani ba zai ba ka ce ba kai kasuwancin nan ba. Wannan kawai ka kirkiro kanka wani tsoro ne wanda ba zai baka ci nasara ba. An gane me nake nufi? Tabbas dama an ce ka rubuta mutum guda 50, babu yadda za a ce a ce mutum guda 50 ka kowa yayi. Tabbas wani zai yi, wani ka ba zai ba. Kada ka bari dan wani bai yi ba isa abin ya dame ka. An gane me nake nufi? Saboda me? Hanyar cin nasara tabbas haka take. Aka ce idan kana sayar da rai, wanda ba zai siya ba saboda zai ce maka wari yake. Idan kana sayar da kashi, wani zai siya, zai ce maka ni shi nake nema. Saboda haka kada ka damu, kai kasuwanci nan tsakaninka ga Allah, kuma tabbas mutane da yawa za su join kasuwancinka, amma kada ka bari tsoro ya hana kai kasuwancinka. Wannan kenan. Na biyu kuma me? Lack of consistency, rashin jajircewa. Yawancin mutanen mu kuma sai sun fara da gaske, suna yi, suna yi, amma kamar wasa sai muka ga mutum ya fara sanyi, ya ma wani ma sai ka ya daina. Ka fara abin da gaske da gaske da gaske, amma daga baya kuma sai ka daina. Za ka ga wannan ba amfani. Ka fara abu kuma ka daina, me amfanin wannan abu? Saboda haka dole a mai da hankali, ya zama cewa mai yanda ka fara da zafi zafi, ka ci gaba da zafi zafin nan. Kai alƙawarin kai part time ne, saboda haka a sati zaka zo sau biyu, amma wani sai ka ga ya wata 3 ma bai zo ba, wata 4 ma, shekara ma ka ga bai dawo ba. A'a, ba haka. Ka jure, ka ci gaba da yi yanda ka san zaka iya. Wannan hanyoyi guda biyu zaka ci nasara, amma in dai wannan guda biyu suka ci ma ƙarfi, to babu ɗaurewa kasuwancinka. Wannan kenan. So akwai kuma expectation management, kasancewa nasarar kasuwancin tana hannunka. Kai ma kana da hannu a nasarar ka a kasuwancin Labuenavida. Ba a ce ka sa kuɗi ko ka tafi ka basa ba. Kai ma ka dinga bibiya, kana kallon me ake samun kuɗin, dan kai ma ya zama cewa ka iya abin da ake yi. Wannan kenan. Kasuwancin kuma me yana da future mai yawa. Wannan fa wani alert ne na wani leader mu wanda ya kashi miliyan 15. Yake cewa ya zai a ce ya waye gari a aikin gwamnati ya samu miliyan 15. Kun ga abin da muke nufi kenan. Yanzu ga tarihin wasu wanda kiransa injiniya a nan Alliance In Motion Global, wanda muke partner da su, wanda injiniya ne, burinsa ya zane zane da gidaje da gina gida, amma kun ga yadda ya samu rayuwa ingantacciya a tsarin Labuenavida. Wannan ɗan ƙaramin bidiyo ne da zan muku, da nake muku playing don ku kalla ku gani yadda abubuwan suke a tsarin Labuenavida. Kun gani, kun ga injiniya ne mai zane, mai gina gidaje a can Philippines da suke. Wanda da farko kuna ji ana bayani, ya ce wannan kasuwanci ba ma ya son sa, shi ba ya son kasuwanci kula alaƙa a rayuwarsa. Amma daga baya aka yi convincing aka nuna masa, kuma ya shiga wannan gidan sai na kansa da ya gina wa kansa a ina? Can Philippines. Gashi nan kuna gani, mutumin da ya ce baya son a kasuwanci kula alaƙa, yau gashi kasuwanci kula alaƙa ya ba sa rayuwar da baya zama za ta ba sa. Zanen bai bashi ba. Ga gida yanzu, wannan gidan tabbas tabbas gida ne wannan aka ce an bar shi. Wayyo Allah, kai dai bari. Dole mutum ya zama cewa ya more a wannan gidan. Gashi nan kuna gani, gashi nan kuna gani, har da gurin dining a ciki.
Ɗakuna daban-daban, ɗakuna daban-daban, ɗaki har nawa. Ga kuma shi ɗaki mai gida, shine master bedroom. Kun gan shi ya mafi wani falon wani. Ga gurin aje kaya. Wayyo, ga ban ɗaki, ga jacuzzi. Wayyo, har da gurin gymming, gurin koyan faɗa da ƙarfi da sauransu, da gurin massage, da gurin turara jiki, da gurin kallo. Ha, ɗakin kallon fim ma daban ne, ɗakin kallon fim ma daban ne.
Deck na nandun na rin yung bar and tambayan. Sa mga nag-umpisa ngayon, kailangan mo lakihan ng pangarap.
To, ina ba mu shawara da duk mutumin da yake da ƙaramin buri, ya kamata ya faɗaɗa burinsa, ya san cewa yana da damar yayi abin da wani ba zai iya ba, ya mallaki abubuwa daban-daban. Masha Allah, kuma tana ba da shawara ga mata, take cewa ya zama cewa idan mazajen mu suna irin abubuwan nan, mu dinga mai ba su goyon gwiwa, muna ƙarfafa musu baya. Ba mijinki ya zo ya kuma gida ba kuma ki fara masa faɗa, ka tafi baka dawo ba da sauransu. A'a, ki dinga ba su ƙarfin gwiwar cewa eh, abin nan ka dage dai, wanda wata rana in yi nasara ke ma za ki samu ki amfana, ko ba gaskiya ba? Saboda duk burin mai gida in ya samu a waje, ya kawo gida ya kawai iyalai, ko ba gaskiya ba? Ke ma in kin je, burin mace wacce take aiki ta je gida ta je ta yi aiki, burinta ta dawo ta taimaka wa iyalanta. So kun ga abubuwan da ya zama cewa ya samu a La Buena Vida. Lokaci ba zai bari in yi bayanin su gaba ɗaya, dole ya zama cewa na ɗan yi skipping. Wai sai wa kansa mota Maserati, sai wa matarsa mota Hummer, dai abubuwa daban-daban. Gashi nan dai an ci nasara a La Buena Vida, wanda wannan motar insha Allah wata rana ya nema zan mallake ta a tsarin La Buena Vida. So wannan kenan, wannan kenan, wannan kenan. Saboda haka ga abubuwan. So ga batun da kayan da aka ce za a baka a ɓangaren La Buena Vida da muke ta'ammali da su, akwai mai energy pendant. Wannan a wani sarƙa ne da ake sakawa a wuya wanda yake maganin radiation na jikin waya, na jikin talabijin, na jikin rediyo da sauran abubuwa. Bacin nan kuma a cikinsa akwai abin da muke kira eye protect. Shi kuma me yana maganin airborne diseases, cututtuka da suke gudana a rayuwar mu yau da gobe, suna ta tashi suna tafiya, kana shaƙe su. Saboda haka abun sarƙa ne, amma alhamdulillah mu musulmai mun yi dabara, muna saka shi a aljihunmu, saka shi a cikin aljihunmu haka. Su kuma mata sai su saka shi a wuyansu kamar sarƙar. Wannan kenan. Ga kuma me abin wanke baki, toothpaste, herbal toothpaste da yake gyara baki sosai da sosai. Ga kuma me feminine wash, wannan kuma na matsarki ne ga mata wanda yake musu maganin infection da sauran abubuwa da ya shafi mai ɓangaren mata. Ko kuma me na maza da su ma maza suke tsarki da shi, wanda yake maganin abubuwa daban-daban da ya shafi ɓangaren maza, har da su sanyi, har da su toilet infection da dai sauransu. Ba abin da baya yi a ɓangaren abin da shafi maza. Tom, ga kuma me C247, wanda wannan shine product wanda kamfanin yake ji da shi sosai sosai, wanda me ya ƙunshi components 140 a cikin guda ɗaya, wanda a cikin wannan abin guda ɗaya akwai fruit kala 12, akwai vegetable kala 12, akwai mushroom kala 12, dan ka sha ka gyara jikinka. Saboda haka idan ka sha guda ɗaya, kamar ka sha kayan itatuwa ne, kayan lambu da mushroom har kala nawa da yawa, don ya inganta maka jikinka kawai. Saboda haka za ka iya shan shi a kowane yaushe, ba shi da chemical, ba shi da duk wani abu da zai zama cewa ya ɓata maka jikinka a cikinsa. Wannan kenan. So yana da abubuwan da yawa da yake a jikin mutum kala kala daban-daban, kamar da kuke gani a wannan gabar. Sai dai cewa wannan abun akwai abin da yake yi mai yana da anti-aging a cikinsa. Anti-aging kamar mai da tsohuwa yarinya. Saboda haka ba a so mace mai ciki ko mace mai shayarwa ta sha abin nan. Wannan abun ba abin da kowa ba, ba a so ya zama cewa mace mai ciki ko mace mai shayarwa ko ƙaramin yaro ya sha shi. Sai dai cewa akwai complete. Shi kuma wannan bambancin wannan da na bayan shine shi wannan kowa zai iya sha, har mace mai ciki, har mace mai shayarwa, har da kowa da kowa. Saboda shi wannan ba shi da anti-aging, shine kawai bambancin su. Shi wannan ba shi da wannan anti-aging din a cikinsa, saboda haka kowa zai iya sha. Ga Care Leaf, wannan kuma maganin zafi ne, ana kiransa da Care Leaf, da ake mannawa inda ke maka ciwo, ciwon kai, ciwon baya, ciwon gaɓoɓi da sauransu. Za ka yi cirewa ka manna inda yake maka ciwo, ka bar shi ya wasu awanni, sai ka cire shi, shikenan. Kuma abin nan yana aiki sosai da sosai a jikin mutane, ko ciwon kafa ko ma menene da dai danganci ciwo, za ka iya manna shi a gurin mai maka maganin. Ga kuma Kiddies da ake ba yara, shi ma wannan C247 shi ne a cikin wannan, amma an yi su ne a ɓangare kamar na yara don su sha kuma ya ba su lafiyar jikinsu. Ga Vidamax, shi kuma wannan kaya ne wanda yana da tsada ma kamfanin, amma yana da kyau ga jikin ɗan adam. Yana aiki kamar a wurin ƙwaƙwalwa, jini da kuma zuciya. Saboda haka hypertension, stroke, Kamar hawan jini da dai sauransu, duk yana magani a wannan bangaren. Kuma kai da kake lafiya kalau, in ka sha shi kamar rigakafi ne a jikinka, kuma yana rage level na kansa a jikin mutum. Wannan abin da kuke gani na kamfanin ne shi ma. Ga Colleges, wanda yake cire kitse mara kyau na jikin mutum. Tabbas kana cin abubuwa masu yawa wanda wasu ma kyau, wasu marasa kyau, kitse yana tare maka. So wannan abin shi zai cire duk wani kitse mara kyau na jikinka kuma ya inganta maka jikinka. Kuma yana da mai gyara ido, saboda mai yana da omega supreme da fish oil a cikinsa. Saboda haka yana gyara ido, yana wanke jiki, kuma yana cire duk wani kitse mara kyau na jikin mutum. Ga kuma mai Restore Life, shi wannan kawai zallar anti aging ne a cikinsa. A shawarce ma ana son mutumin da ya kai 30 zuwa sama ne zai sha shi. Mutumin da bai kai 30 ma ba, ba a fiye so ya sha shi ma ba, saboda wannan anti aging ne na manyan mutane. Kun ga Oprah Winfrey da kuma wannan matar ta yi recommend ɗinsa, saboda mai suna shan shi kuma sun san ya inganta musu jikinsu da kyau da kyau. Abu ne mai kyau a jikin mutum. Ga kuma ɓangaren beverages, kamar kayan shayi kenan. Akwai coffees kala daban-daban. Akwai Living Coffee original, akwai Living Coffee latte, akwai Living Coffee cappuccino da kuma sugar free. Dukkan su suna da inganta jikin dan adam sosai da sosai. Wanda wannan da kuke gani suna da alkaline. Alkaline na farko maganin kansa ne. Wannan coffee din yana stabilizing BP. Ga mai high BP zai sito maka da shi, ga mai low BP zai sito maka da shi. Sannan kuma mai yana da inganta jikin mutum ta kowane fanni. Akwai sugar free ga masu ciwon sugar, wanda yake da diabetes zai iya shan sugar free din, zai inganta masa jikinsa ta wannan bangaren. Ga kuma ɗan karen daɗi, kuma ba za ka sa masa komai ba, kawai ruwan zafi ka sheƙa masa, shanya abinka, a ci gaba da gashi suya sai ranar sallah. Ga kuma Mai Choco, da shi Mai Choco yana da sinadarin alkaline, shi ma yana cire kansa a jikin mutum. Kuma ga mafi muhimmanci shine mai DHA, sinadarin da Ubangiji halatta saboda ya gyara maka kwakwalwarka. Yawan mantuwa, ɗan ƙaramin yaro ya sha shi, Allah sai aka ga ya samu mai kaifin basira. To wannan Mai Choco da yana da wannan sinadarin, chocolate drink ne, za a sha shi da ruwan zafi ko da ruwan sanyi a sha shi, kuma ya zama cewa ya inganta maka lafiyar jikinka, kuma ya baka kaifin kwakwalwa da ya rage maka yawan mantuwanka da sauransu. Kun ga duk kayan su suna da kyau. Ga Bonslim, ga masu rage teɓa ko tumbi ko kitse wanda ya tar maka a cikin, kana so ya zama cewa ka rage wannan kiban naka, za ka iya shan Bonslim, kuma ya zama cewa ya rage maka wannan kiba ta hanya mai kyau. Saboda haka duk wannan kayan da wasu ma suna cikin wannan packaging ɗinsu da kuma abin da za a baka. Amma dai packaging kala daban-daban ne. Wani packaging ya ƙunshi wannan kayan, wani packaging kuma akwai wasu kayan daban, amma ya danganta da packaging da yake available. Leader ga zai nuna maka packaging da suke available, ya ce maka a yau a ƙasa ga packaging da suke ƙasa, sai ka zaɓa wanda kake so sai a baka. Tom, ka sani kuma akwai me five keys to success. Akwai hanyoyi guda biyar da za su baka nasara a kasuwancin Labo na Bida. Bara mu gansu. Na farko shi ne mai long term mindset. Ka san da cewa mu fa nan a kasuwancin mu, mu manoma ne ba mafarauta ba ne. Ni manomi ne ba mafarauci ba ne ba. Me nake nufi da haka? Shi mafarauci mutum ne wanda yake neman tsarin sha yanzu magani yanzu. A yanzu ya shiga daji ya ga zomo, ya harba, ya yanka, ya cinye, shi kenan. Ikon Allah, in dai zai fita zai ga zomo kuma zai harba ya ci. In dai zai fita zai ga abin harba kuma ya harba ya ci. Amma shi kalubalensa shine duk sanda kuma baya nan, ba lafiya, ba zai fita ba, ba abinci. Mafarauci kenan. Wane ne manomi? Mutum ne kamar ni. Ka ban kwano guda ɗaya na masara, ka ce in je in shuka. Ka ban kwano ɗaya na masara, in na je na shuka, me nayi? Shuka ta ne a ina? A cikin ƙasa. Na binne ta, na ma daina ganin ta. Gobe zan girbe? A'a. Jibi zan girbe? A'a. Gata zan girbe? A'a. Amma kun san menene? Goben zan zo zan yi mai ban ruwa. Goben zan zo zan yi mai cire ta, zan ba ta taki, zan cire pest, zan cire weed, zan gyara gona ta. Duk saboda me? Burin wata 6. Na san cewa ba yau zan girbe ba, sai nan da wata 3. Amma tambaya shine, na shuka kwano ɗaya, idan da zan girbe, na tashi zuwa girbewa, zan dawo da kwano ne? Ba zan dawo da kwano ba, zan dawo da me? Buhunhuna. Na shuka kwano ɗaya, sai in girbe kusan buhu ɗayawa. Amma na san cewa ba sha yanzu bane maganin yanzu. Bayan da a ce na shuka masara yau kuma gobe na girbe. Shine kasuwancin. It have long term mindset. Na shuka yau, ba gobe zan girbe ba, amma fa sanda zan girbe na san abin da zan girbe ya fi wannan mafaraucin yawa. Shine tsarin kasuwancin, to be sincere. Na farko kenan. Na biyu kuma me? Follow the system. Already sai kasuwancin mu an gina wani tsari wanda ka zaka bi ta kansa, ba sai ka je ka kirkiro naka ba, kawai ka bi tsarin, shikenan zaka bi ka ci nasara. Na biyu kenan. Na uku kuma shine me? Ka dinga halartar training a koda yaushe. Daga Litinin zuwa Juma'a muna yin wani ilimin taron ilimi, muna kiransa mai cell meeting. Muna yin sa physical a office ɗinmu. Idan kana garin da ake iya office, ka je office ɗin ka kalla a wannan garin. Ko a wani gari ne, kana Abuja ne, kana Kano ne, kana Kaduna, ko ma wani gari ne, a office ɗin nan ana yin wannan training ɗin da safe 8 zuwa 9 kullum.
Idan kuma ka san cewa a garin ku ba office, sai ka dinga joining online, ka ce leader ka ya baka link da za ka yi joining ta Zoom online a dinga yin sa. Bacin nan kuma muna yin training na Juma'a, muna training na Monday da dai sauransu. Ya zama cewa ka bincika yaushe ake yin training, kuma ka dinga halartar training, saboda za su dinga mai inganta maka ilimin ka a labarai bida. Sannan kuma me mutum ya zama cewa ya yi believing akan karan kansa. Yawancin mutanen ba su da yarda kansu. Mutum yana ganin cewa anya ko zai iya, anya zaka iya. Kar ka damu, babu wani abin da Allah ya ba wancan da ba zai iya baka ba. Babu wani abin da Allah ya ba wancan da ba zai iya baka ba. Ba wani abin da Allah ya baka da ba zai iya ba wani ba. To duk mutumin da yake ganin cewa shi ba zai iya ba, to ina tabbatar maka da cewa kai kuskure. Saboda muddin kai da cewa eh, Allah zai iya baka, to ka je ka nema kuma ka zai baka. Ba ruwan Ubangiji da wai kai kaza ne ko kai kaza ne ko kai dama danki ko talaka ne, ba ruwan Ubangiji, baka zai. Saboda haka duk mutumin da bai yi da kansa ba, abu ne wanda babu kyau. Sai kuma me? Ignore dream stealers. Su waye wa'annan mutanen da suka ce maka da kai baya aiki? Kana zuwa ka zo ka ga bayanan kasuwancin mu. Fara misali, mutum ya zo ya kasuwancin mu bai biya ba, sai ya ce zan je in shawara. Yana koma gida, ko sai me ya fara yi? An ce ba su kai kowa bayani, amma sai ga abokinsa ce, zo ka ji, akwai wani abu da nake so in gaya maka, amma ba zan gaya kowa ba, kai zan gaya wa da Allah. Na ji na ga wani kasuwanci, a kasuwancin nan zaka samu naira miliyan 1 a wata ɗaya. Ka san me zai ce maka? Ka biya kuɗin ka? Kana cewa ban biya ba. Ce Allah ya so ka. Wannan kalmar da ya faɗa shi kenan ya kashe ta. Shi kenan, Allah ya so ka. Sai ka ce okay, ashe ma da ban biya ba Allah ne ya so ban biya ba. Ko ya ce kuma ka biya? Ina biya. Abokina, ashe baka da wayo, ashe baka da kaza, ashe duk mutumin da yake maka magana akan abin da baka sani ba. Bacin kuma Ubangiji ya ce maka fasalu ahlaz zikiri, ka tambaye masana ilimi. Idan baka da lafiya ka tambayi likita, idan mota ka tallace ka tambayi injiniya. Yau ka zo ka kasuwancin mu a wurin mu ƙwararru, amma ka je ka tambaye wanda ba shi da ilimin abin shawara, kuma shi yake mace maka da kai. Shi da bai san abin ba shi yake baka shawara, kuma sai kai da tsakanin mu da muka san abin da shi wanda bai san abin ba, wa ya kamata ka nemi shawara a gurin sa? Mu. Amma ka je ka nemi shawara a wurin wanda bai ga abin ba, bai sani ba, bai zo ya ga me ka gani ba, ba shi da ilimin abin, bai taɓa gwadawa ba, ko da ya gwada bai shekara 3 yana gwadawa ba, kawai ya gwada na wata 2 sai tafi. Yau shine abokin shawararka. Bacin ga kuma mu wanda ni na gwada kuma na ci nasara kuma na samu riba kuma ina kan samun ribar, kuma na ce maka yanayi, amma ni baka yarda ni ba, sai wanda ya wuce bai san abin ba. Kun ga muna kuskure. Ba ni na faɗa ba, Ubangiji ne ya faɗa. Fasalu ahla zikri, ka tambayi masana ilimi. Wanda ya san abin shine wanda ya san mata ka tambaya. Wannan kenan. So kuma ya zama cewa duk abin da za ka yi, kada ka ce ka daina. Ko me ka daina, ba ci nasara cikin wannan abubuwan nan. Saboda mai a kasuwancin akwai mai mutane wanda mai sun ƙarfafa masu gwiwa, kamar sun mai Bill Gates, mutum ne wanda yake cewa da za a ce yau ya koma zero kuma ya fara wani kasuwanci sabo, shi zai zaɓi kasuwancin network marketing. Ko kuma Donald Trump da shi ma ke cewa idan billionaires sun yi recommending irin wannan kasuwanci na kulla alaka, kai kuma fa, da sauransu. Su Warren Buffett ya ce wannan kasuwancin na kulla alaka shine kasuwancin da ya fi kowanne daɗi a cikin wanda ya yi. Wannan kenan. Kuma mun yi kula alaka da kamfanin Alliance, wanda Alliance wani kamfani ne da suke kasuwancin su a garin Philippines, kuma suna product abubuwa daban-daban, kuma mun kula alaka da su sosai da sosai. Wannan me suna kasuwanci a nan a ko ina faɗin Najeriya, kuma sun kai shekara 15 da fara kasuwanci, wanda a yau mun kula alaka da su saboda inganci na kayan su da kuma me inganci na tsarin su. Amma system ɗinsu ba da shi muke amfani ba. Muna da system ɗinmu da muka gina a kai, wanda a yau ma mun fi su macin nasara a Najeriya. Wanda muke samu a Najeriya su ba sa samu, amma kuma da su muka kulla alaka kuma muke kasuwanci gadan-gadan da su. Me yasa? No compulsory autoship, no target. Babu dole a ɓangaren autoship, ba dole a ɓangaren target, a ce dole sai ka kai ga kaza ko sai ka cimma kaza ko sai ka kai matsayin kaza. Duk wannan muna lura da su. Ga kuma kamfanin Alliance suna suka yi wani launching anniversary da ko ina a faɗin Najeriya, har da ɓangaren Online, kowa da kowa ya je, dukkan mu mun je da sauransu. Duk mutane da cewa suna nan a lokacin sun je wannan anniversary din. Wannan bidiyo ne da zama da play dan magani, wanda an yi shi ne a wani katon arena a can Philippines. Ga shi nan kuna gani, ana kiransu da M Global. Babban kamfani ne da ake ta'ammalin kasuwancin a kula alaka a can. Sama da mutum 50,000 suna da wannan taron, kuna ganin su. Duk kasancewa kamfanin ba ƙaramin kamfani ba ne ba, kuma ba na yau ba ne ba, kuma abu ne wanda ana yin shi sosai da sosai, ba iya Najeriya ba, ba iya ko ina a ɓangaren duniyar nan ana kasuwancin nan. Saboda haka ga bidiyon zan yi play ɗin shi ku dan gani a taƙaice.
Grabe! Grabe, grabe! Power, power! Who wants to be the next millionaire?
In our system,
Ok, ga wacce tafi kowa samun kuɗi a wannan kasuwancin a garin Ghana tun wannan shekara kenan.
Habang nandito ang AIM Global, meron tayong pag-asa para makaahon sa buhay.
Ga mutanen Philippines nan da yawa da yawa kuma sun je, ga mutane da yawa sun ci nasara a ɓangaren La Buena Vida. Ga wanda suke cin motoci, wanda sun ci kuɗaɗe da yawa da yawa a ɓangaren La Buena Vida, a ɓangaren Alliance in Motion Global, a ɓangaren Own Your Life Campaign, a ɓangaren Amazon Project da dai sauransu, wanda da ake ta'ammalin su a Alliance in Motion Global. Saboda haka shi Alliance in Motion Global shine head company din su, kuma sauran su ne distributors su da suke ta'ammali a kasan su.
AIM Global changed my life.
To, ga top 4 a Nigeria. Wannan a Nigeria shine mai fi kowa samun kuɗi a ɓangare na huɗu.
Visionaries in the house?
Ga su Uganda.
We have different challenges, we have different situations, but for sure, we have the same destination.
Da dai sauransu.
Blood, sweat, I'll break my bones till all my scars bleed golden. My name's forever known.
I want to really thank all my partners all over Africa, the Nigerians, the Kenyans, the Tanzanians, the Ghanaians, the Senegalese, everyone in Africa. This award is ours.
The company is here to build more bridge, to open more countries, to launch new products, to launch new divisions.
Wannan shine CEO na gaba ɗaya AIM Global na duk duniyar nan, wannan bawan Allah.
And power will come after power. I tell you, from this day on, more and more success will come to us because together, more and more powerful we will become. Not only in Asia, not only in Africa, but around the world. I ask you, do you believe right now? Do you believe that you have the power? That together we will
Mutane ikon Allah, duk mutumin da bai yi joining kasuwancin La Buena Vida ba a yanzu, ina ga muku nan gaba zai fara da na sani. Wasu sun zo sun ci motoci. Alhamdulillah. Amma Allah ya ci mota kyauta, ga gida, wani ma ya ci gida, ikon Allah. So alhamdulillah, wannan shine bidiyon La Buena Vida. Sorry, bidiyon Alliance in Motion Global ko kuma namu La Buena Vida. Wannan kuma su ne top leaders, visionaries na ɓangaren La Buena Vida Nigeria. Na tsakiyar nan a yau ya fi kowa kuɗi a Afirka a ɓangaren kasuwancin ƙulla alaƙa da duk yake gudana a Afirka, gashi nan na ɗan La Buena Vida ne. Wannan kuma su ne masu kamfanin a Alliance in Motion Global wanda kun ga bidiyon su a nan baya. Wannan kenan, sun zo har Najeriya kuma sun kula alaƙa gagaruma tsakanin mu da su. Ga bidiyon nan suka zo Najeriya kuma kai kula alaƙar nan kuma suka fara kasuwanci gadan-gadan tun daga Philippines har zuwa Najeriya. Ga Ambassador Michael Okoli a nan baya, masu mutane da suka yi kasuwancin La Buena Vida tun yana matsayin Own Your Life Campaign. Lokaci ba zai bari in yi bayanin su gaba ɗaya ba, amma dai na san mun fahimci wani abu daga ciki a yanzu. So value, what is the value of your business? Kasuwancin akwai hannu daban-daban. Mutum zai iya yin kasuwanci hannu ɗaya, hannu uku, hannu bakwai da hannu 15. Menene bambancin su? To duk za mu je mu ga bayanan su a taƙaice. Amma kafin nan zan yi bayani akan me, how do you succeed and make your money back. Yanzu wannan wani 6 month plan ne na tsarin kasuwancin mu ga mutumin da ya zama cewa ya yi joining tsarin La Buena Vida. Yanzu a wata 6 wannan mutumin ne mutum ya yi joining, ya biya kuɗinsa 49,990. Da ya biya kuɗinsa na hannu huɗu, ana so a wata ɗaya ya zama cewa me, ya yi recommending, ya yi connecting mutum guda nawa? Guda huɗu. Aka ce in dai haka zai samu nawa? 32,000. So ake a watansa na biyu kuma ya connecting mutum guda nawa? Kowane mutum ɗaya da ya connecting ya zama cewa ya taimaka masa, shi ma ya connecting mutum guda huɗu hudunsa. A in yi haka zai samu nawa? 56,000. Kun ga wannan mutum guda hudun bai san su ba fa, ba shi ya janyo su ba, shi dai ya kawo mutum guda huɗu, su ma sun taimaka wurin kanyo mutum guda huɗu.
Zai samu nawa? 56,000. Yanzu kowane mutum guda ɗaya shi ma kan mutum guda huɗu, nawa kenan? Shi zai samu nawa? 224,000. Kowane mutum ɗaya ya kawo mutum nawa? Mutum huɗu, 64,000. Shi zai samu nawa? Mutum da sama zai samu nawa? 896,000. Kowane mutum guda ɗaya kawo mutum guda huɗu, ana ga nawa? Miliyan 3. Kowane mutum guda ɗaya kawo mutum guda huɗu, a wata 6 mutumin nan zai iya samun nawa? Naira miliyan 19 a wata 6 kenan, idan komai ya tafi 100%. Amma fa wani hanzari ba gudu ba, mu ɗan adam ne, tara muke, ba mu cika 10 ba. Me matsayin mu? Muka ce idan a wata 6 mai hannu ɗaya zai iya samun ribar miliyan 19 a cikin wata 6, to amma fa mun san cewa ɗan adam ne mu, tara ne muke, mu cika 10 ba, bayan da za a yi 100%. To mu gito ƙasa da haka, a kaso 50% za ka iya samun naira miliyan 9 kenan. Ba ma haka ba, kai, a kaso 20 aka samu miliyan 3. A kaso 10% za ka samu naira miliyan 1. A kaso 5% za ka iya samun 956,000. Bi ma'ana, idan mutum ya yi shekara, ya wata 6 kai a kasuwancin nan, amma kuɗin da ya samu gaba ɗaya bai kai 900,000 ba, so bai ma kai kaso 5 na abin da ya kamata ya samu ba. Sunan tsarin La Buena Vida kenan. Tom, a kowane fanni akwai ranks, kamar a ɓangaren laktoci, kamar a ɓangaren 'yan sanda akwai constable, akwai corporal, akwai har zuwa sama. Mu ma'ana mu akwai wannan rank ɗin, ya fara da kan mai distributor zuwa kingsman zuwa emerging leader zuwa leader, leader zuwa alumni da kuma G leader. Wannan su ne matakan mu. Kuma tabbas kuɗin da distributor yake samu daban ne da na emerging leader, ko ba gaskiya ba? To bara mu ga wane distributor. Distributor shine mutumin da yake da hannu ɗaya, one account kenan, ana kiransa da mai silver package, kuma ya yi submitting mutanen su guda 50 wanda yake so a kira mai su, ya zama distributor. Shikenan, ba wani wahala. Ko da wahala? Ba wahala. Wannan shine distributor, mutumin da ya biya kuɗin hannu ɗaya kuma ya rubuta mutum guda 50 da za a kira mai su. To daga shi sai kingsman. Kingsman, bari in jawo ku sunan kingsman. Wane ne kingsman? Mutumin da me yake da hannu guda huɗu, full account, ana kiransa da me? Gold package. Na farko kenan. Na biyu, ya gama SMO ɗinsa. Menene SMO? Shine mai standard method of operation, wani tsarin kwali ne da ya nuna mana ayyukan da za mu yi na wannan watan gaba ɗaya don mu cimma nasara. Bi ma'ana, kasuwancin har an gina masa masu syllabus da zai nuna maka me ya kamata ka yi kafin ma ka yi shi a wannan kwalin. Saboda haka kowa zai mallake shi. Na biyu kenan. Na uku kuma shine mai akalla mutum guda biyar sun yi joining kasuwancinka. In dai wannan ya faru, ka zama kingsman. Shine rank na biyu. Zama kingsman akwai riba kala daban-daban. Wannan shine SMO din. Duk mutumin da ya zama cewa ya yi joining La Buena Vida, wannan SMO din zai mallake shi, saboda shine tsarukan da zai nuna maka. Kuma duk mutumin da ya zama kingsman, kun ga na farko za a masa mai celebration worldwide, you will be celebrated nationwide. Bi ma'ana, za a masa celebration na mai gama ƙasa, duk na faɗin Najeriya za a gansa kuma a celebrate ɗinsa. Na biyu mai you will be given a certificate, za a bashi ma certificate na zama kingsman. Na biyu kenan. Na uku, you are making a total income of 50 to 1,000 naira. Duk mutum da zama kingsman tabbas ya samu kuɗin da ya fi 50,000 har zuwa 100,000 zai iya samu in ya zama kingsman. Kun ga zama kingsman ba a yi a baki bane ba, a aljihun ma ka zama kingsman. Sannan kuma me? Za a saka hotonka a duk flyers da ake posting da muke yin online. Kun ga wannan hotona ne, kun ga hotona a nan gurin, kun ga a nan gurin an samu canji wallahi. Kun ga ni kaina nan gurin mamaki nake, wai ni ne? Amma kun ga an samu canji. So wannan shine sannan aka yi posting nawa hoton a flyer, sannan zama kingsman din. Tun lokacin da na zama kingsman, wanda yanzu ina matsayin emerging leader a La Buena Vida, wanda sauran kaɗan in zama leader ne ma. Kun ga kuɗi zai karu insha Allah. Saboda haka duk mutumin da yake wannan gurin shi ma ya dage ya zama cewa mai ya zama wannan kingsman din. Wanda bai zama ba, shine burin. Tom, kar ka manta, ana tambaya, don't market, ba fa sai ka yi ta wani talla ba. Don't convince, ba sai ka je ka jara wani ba. Or sell, ba sai fa ka je ka sayar da abin da aka baka ba. Simply connect, kai dai kai joining, get mentor, kuma ka samu ilimin abu. A satin ka na farko me za ka yi? Aka ce maka za ka yi rubuta sunan abokaninka mutum guda 50 ta tsarin man formula. Duk mutumin da za ka rubuta, ka bi tsarin nan. Man formula shine me? M, money. Duk mutum da ka rubuta, ka tabbata mutum ne wanda ka san yana da kuɗin da zai iya biyan kasuwancin nan. Bi ma'ana, ka fara da mutumin da yake da kuɗin da zai iya biyan kasuwancin nan, na farko kenan. Na biyu, authority, masu ƙarfin iko, masu faɗa aji. Da kuma mutanen da me ba su da kuɗin, a mutane ne masu mai authority, masu faɗa aji, ko ba ka bane ba? Masu influence, mutane na mutane, rubuta su. Sai kuma me? Ka ƙara shi da me? Need, people that need it, mabukatan kasuwancin nan. Amma ka fara da me? Money, authority, sai ka je need din.
Kaga kusan kowa ka ce ka rubuta, amma sai aka baka tsari. Ba mutumin da za a ce ya rubuta mutum 50 ba zai rubuta, sai ya ce, "A ni ban da mutum 50, iya mutum 15 zan bayar." Kusan kowa ake so ka bayar, ka ba da kowa da kowa, amma dai kawai an baka tsarin da zaka fara su fara tace masu kuɗin, sai ka biyo masu madafan ikon, sai kuma ka biyo mabukatan ka, kowa kenan, saboda wani zai yi, wani kuma zai baka wanda zai yi. Wannan kenan. So sai aka ce duk mutumin da ka rubuta a takardar nan, sai kuma me? Ka masa forwarding wannan saƙon. Sako ne, akwai na Turanci, akwai na Hausa. Na Hausa abin da rubuta shi shine: "Abokina, na ba da bayananka a wani NGO da suke yin kasuwancin kaza da kaza da kaza, amma me? Za su kira ka, za su ma ƙarin bayani, sai an jima." Shikenan. Kada ka kowa bayani. Yanzu mu za mu kira su, mu za mu masa wannan bayanin. Ko da abokinka ya ga saƙon nan ya kira ka ya ce, "Wai menene?" Kace, "Kakka damu, za a kira ka, za a ma bayani." Shikenan, kai aikin ka. Wannan kenan. Saboda haka ko ya tambaye ka, kakka masa dogon bayani ake nunawa. Ka ce masa, "Kakka damu, wani tsarin kasuwanci ne a nan garin Kano da ya zo kuma ke nuna mana hanyar da za mu samu riba ingantacciya, amma kar ka damu, za su kira ka, za su ma ƙarin bayani, sai an jima." Shikenan abin da za ka yi masa. Wannan kenan. Some sai suke tambaya, wai ya kamfanin za su gane cewa mutumin da ya zo ni na ba da bayanansa? Sai muka ce maka me? Ta tsarin reservation code. Wannan saƙon da aka tura maka sannan aka gayyace ka, kai ma za a baka code ɗin ka sabo naka na kanka, da shi zai nuna cewa duk mutumin da ya zo naka ne, wanda duk wanda aka gayyata, code ɗin naka za a tura masa. Wannan kenan. Akwai kuma mai tsarin online videos, wanda ake turawa bidiyoyi wanda ba sa garin Kano su kalla su gani, wanda suke buƙatar ƙarin bayani. Wataƙila wani ya zo ya ga kasuwancin bai gane ba, ina son ƙarin bayani, tura masa bidiyon ya kalla ya gani. Duk ana irin wannan. Ko mutumin da baya Kano, ko mutumin da baya Najeriya, duk ka tura masa ya gani. Ko kuma me? Online survey links, tsarukan da muke bi ta Facebook da sauransu, mu da prospecting mutane, mu nemo mutane za su join kasuwancin mu a nan wurin. Ko kuma me? Home office launch, da tsarin da za a je har gidan mutum ya masa bayanin kasuwancin, kuma ya gani, kuma ya joining, kuma ya amfana, musamman wanda suke VIP ko VVIP ko hakimai ko sarakuna da dai manyan mutane wanda kusan cewa ba za su iya zuwa wannan gurin ba su gani. Wannan kenan. Some aka ce maka earning more while doing less, samun kuɗi mai yawa bacin aiki kana raguwa. Na farko me? Ana kiran tsarin ribar na me? Direct referral bonus. Hanyar samun riba na farko shine me? Wanda mutum, duk mutumin da ya kulla alaka ta hanyar nan, duk mutumin da ya join kasuwancin nan sanadinka, kana da 5,000. Ko da sun kai mutum 100, zai biya ka nawa? Su 100. Nawa kenan? 500,000. Duk mutumin da ka alakanta za ka samu nawa? 5,000. Kun ga wannan kenan, da farko kenan. Na biyu shine mai matching bonus, shine mai daɗin kasuwancin nan. Shi kuma ya yake? Yanzu mutumin da ya fara da hannu ɗaya, ya ba da kuɗin hannu ɗaya, aka ba shi kayansa, wannan kayan da muku bayani, za a buɗe masa mai wani account kamar haka. Kun ga yadda yake. Yanzu sai ya connect abokinsa mai suna Bola, kamfani zai ba su 5,000. Sai ya connect abokinsa mai suna Ada, kamfani zai ba su nawa? 5,000. Wannan shine mai direct bonus. Shi kuma matching bonus cewa yi duk sanda na ga mutum a hagu kuma na ga mutum a dama, zan yi matching in ƙara maka nawa? 7,000. Kuma zai yi matching Bola da Ada, ba shi nawa? 7,000 naira. Wannan kenan. Haka zalika Bola sai kawo Uche, Ada sai kawo An, kamfani zai ƙara maka kai na sama 7,000. Haka abin yake tafiya. In dai Uche yana tafiya kuma ana ma yana tafiya, kamfanin ya ta baka 7,000, 7,000, 7,000 kenan har abada ba tsayawa. Wannan shine tsarin matching bonus da kuma mai direct bonus, wanda kasuwancin nan ba zai tsaya ba. Wannan abin da samu baya expire. Kuma dan adam guda ɗaya yana da damar da zai samu nawa? ₦168,000 a kulle yaushe, ko da yaushe, tsarin Labo na Bida. Amma wannan potential ne, ko ba gaskiya ba? Sannan kuma ga hagu na tafiya, dama na tafiya. Ga sponsor ɗinka, wannan mutum shine wanda ya kawo ka. Kakanan kai a hagu, ya sai kawo a dama. Aka ce kai yanzu sai kai connecting Bola, ka samu 5,000. Daga nan baka ma samu wani ba, sponsor ɗinka zai iya maka support, ya taimaka maka da wani mutum a ɓangaren mai hagunka, sai ya baka shi. Shi da ya baka zai samu nawa? 5,000 ɗinsa. Kai kuma zai matching Bola da Ada, ya baka nawa? 7,000. Shi ne ma'ana support. Mutum ya taimaka maka, ya baka wani, amma ka samu ribar ka, shi ma ya samu ribarsa. Shi sa kamfanin mu ba ojoro, ba rowa. Ya taimaka maka, ka samu, kuma shi ma ya samu. Bola sai kawo Jane, Adama sai kawo Mike, kamfanin zai matching ɗinsu ya baka nawa? 7,000 naira. Jane ya connecting Uche, Mike ya connecting Ann. Duk ta ɓangaren tsarin mu, kar ku manta fa, ba su suka kawo su ba, su ne sun yi recommend su, mu mun kira su, mun masa bayani, kuma sun gani, kuma sun yi joining. Amma yanzu wannan mutumin ya samu kuɗi sama da na samansa. Aka ce maka overtaking is allowed. Wani zai ce, ai an ce kamfanin na sama su sun fi samun kuɗi. Kalli wannan tsarin da na nuna maka. Kai yanzu ba ka fi wanda ya kawo ka na samun kuɗi ba sama? Wannan kenan. Saboda haka Yanzu zan zo ɓangaren bambance-bambancen account daban-daban: hannu ɗaya, hannu uku, hannu bakwai da hannu 15. Wanne ya kamata ka yi? Wannan gurin yana da matuƙar muhimmanci ka ba da hankalinka a nan gurin. Bara mu je mu gani. Yanzu mutumin da ya hannu ɗaya, da ya hannu ɗaya a watansa na farko, sai mutum guda takwas suka yi joining kasuwancinsa. Bari mu ɓoye wannan abun a nan gurin haka. Sai mutum guda takwas suka yi joining kasuwancinsa, me zai samu? Sai muka ce za a same su haka, za a same su haka: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Zai samu matching ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan mutumin da ya hannu ɗaya kuma a wata ɗaya samu mutum takwas, a iya matching bonus zai samu nawa? ₦28,000. A iya me matching bonus zai samu nawa? 28,000. Sannan kuma me a direct bonus zai samu nawa? 40,000. A direct bonus zai samu nawa? 40,000. Idan ka haɗa gaba ɗaya nawa kenan? 68,000, ko ba haka bane ba? Mutumin da ya hannu ɗaya kenan. Tom, mutumin da ya hannu uku, bari mu ga mai matsayinsa. Tom, shi wannan mutumin sai ya hannu uku. Da ya hannu uku, shi ma a wata ɗaya sai ya samu mutum takwas suka joining. Kun ga tsakanin mai hannu ɗaya da mai hannu uku ba wanda ya fi shan wahala, saboda kai kai ɗaya ka samu takwas, ni na uku na samu takwas. Ba ya fi shan wahala? Babu kowa. Aiki ɗaya muka yi. Amma bara mu gani riba za ta zama ɗaya. To bara mu gani, zai samu matching a nan gurin, samu matching biyu a ɗayan wannan, zai samu matching biyu a wannan ma, zai samu matching biyu a wannan, zai samu matching nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, har biyar zai samu. Bi ma'ana, mutumin da ya hannu uku kuma ya samu mutum takwas suka yi joining, a iya matching bonus zai samu nawa? 63,000. Sannan kuma me zai samu? Me direct bonus na nawa? 50,000. Bi ma'ana, wannan mutum zai samu nawa? Dubu kusan 113. Wanne ya fi? Wannan ya fi. Kaga mutumin da yake da hannu ɗaya, sai ka yi ƙoƙari ka koma hannu uku kafin wani ma ya zo ya shiga kasuwancin ka ya blocking ɗinka, saboda idan ba koma hannu uku ba kuma wani ya zo ya rijista ƙasan ka, ya kare ka. Bi ma'ana, ba za ka iya ƙarawa ba. Saboda haka duk mutumin da ya ga wannan tsarin shi, to na fi son yin hannu uku, ina so yin hannu uku, kai gaggawa gaya wa leader ka, abokina, to na fi son yin uku, kada ka yi blocking ɗina, zan ƙara muka ƙara. Wannan kenan. Tom, mutumin da kuma ya ce to ni na fi son yin hannu bakwai, wannan sai hannu bakwai kuma shi ma ya samu takwas cip cip. Fara me zai samu a iya matching bonus? Zai samu nawa? Tunda kowanne yana matching, kowanne yana matching, tunda hannu bakwai ne, kowanne yana samun ribarsa on its own, kowanne yana samun ribarsa karan kansa. To bara mu gani, a iya matching bonus ya samu nawa? 119,000. Ga kuma direct bonus na nawa? 70,000. Nawa kenan? 189,000. Kun ga wannan yafi. Saboda haka wanda kuma ya ce to daga ukun zan koma bakwai, sai gaggawar komawa hannu bakwai, saboda kun ga abin da hannu bakwai zai baka. Wannan abin shi zai baka wannan nasarar. Amma ku sani, ga mutumin da yake son yin bakwai amma kuma ba shi da halin yin bakwai din, to ya tambayi leader sa, me zan yi? Kada ka yi blocking ɗina, ban shawara abin da zan yi. Idan kuma Allah baka halin yin bakwai din, wallahi alhamdu, kai sauri kai bakwai ɗinka, kuma ka gaya wa leader ka da gaggawa. Kada ka ce shi zai tambaye ka, kai ka je ka tambaye sa. Ko kuma mutumin da ya zama cewa ba shi da halin bakwai din, to ka taya masa, ni fa na fa son yin hannu ba, na fa son hannu bakwai, amma a yanzu ba da halin bakwai, gaya min wani strategy ake bi da zan yi booking din hannu bakwai ɗin nan. Zai nuna maka 3 over 7. Wannan kenan. Na gaya maka, kada ka bari shi ya tambaye ka, kai ka tambaye shi, ka tambaye shi, ka ce ina so ka nuna min inda zan yi in samu wannan hannu bakwai ɗin nan. Zai nuna maka inda ya san da kake nufi. Sa a ranka cewa ma tafiyar da za mu yi daga nan zuwa Lagos kamar misalin wannan kasuwancin ne. Mutumin da zai je a Lagos a mashin kamar mutumin da zai hannu ɗaya ne. Bi ma'ana, mutumin da ya hannu ɗaya kamar mutumin da zai je Lagos ne a wannan mashin ɗin. Saboda haka zai je Lagos, eh, zai je Lagos, amma akalla wannan mutumin sai ya sati ɗaya. Amma dai guntun gatarinka ya fi sari gaba ne. Mutumin da ya hannu uku kamar mutumin da je Lagos ne a wannan motar. Ai tafi wancan daɗi, sai dai ita wannan motar akwai ƙalubale daban-daban. Za ta yi akwai tsaye-tsaye, akwai fakawa, akwai cunkoso, kuma za a iya saka ka a gefen mutumin da yake da warin hamata, haka za ka yi haƙuri, ko a saka a gefen mai warin baki kuma ga uban surutu, haka za ka yi haƙuri. Amma wannan ya tafi wancan. Ko kuma mutumin da ya ce zai hannu bakwai kamar mutumin da zai je Lagos ne a wannan motar shi kaɗai, ga sanyi, ga tint, ga komai, kun ga tafi. Ko mutumin da zai hannu 15, mutumin da zai je Lagos a jirgi kenan, wannan minti 15 ya kai zuwa Lagos, wahala minti 30. Wannan kenan. Tom, kuma ga wasu benefit da zai samu bacin wanda ya samu. Na farko, me yana mai ruɓanya samun sa. Mutumin da ya hannu daban-daban zai dinga ruɓanya, zai samu riba ta ɓangare daban-daban. Ta farko. Na biyu, zai sa ya fi dagewa. Na uku, zai dinga janyo musu mutane masu irin account ɗinsa. Na huɗu, Zai ba shi instant income, bi ma'ana akwai kuɗi nan take da zai shiga. Sai kuma me? Na biyar, zai baka package daban-daban. Idan kai hannu ɗaya, za a baka package ɗaya, hannu uku package uku, hannu biyar package biyar, ko ma hannu nawa kai za a baka package mai yawa wannan. Sannan kuma me? Zai sa nan da nan ka wuce mutumin da ya kawo ka, overtaking is easy. Sai na biyar, wannan kai shi na ƙarshe. A taƙaice zan nuna mana me inda za mu dinga shiga asusun kasuwancin mu na online. Yanzu ga abin da za mu yi a ciki yanzu. Sam na farko sai muka ce duk mutumin da ya join kuma an buɗe masa account ɗinsa, leader sa zai tura masa wani abu ta WhatsApp, link ɗinsa. Sai muka ce idan ya tura maka link ɗinka, zai haɗa maka da sunanka ne da kuma password ɗinka, kamar yadda kuke gani a wannan gurin. Gashi nan, ga username, ga password. To in zaka shiga, sai ka taɓa wannan blue link ɗin, gashi rubuta "Tap on the blue link to register account". Wannan link ɗin blue ɗin sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai kawo ka wannan gurin. In ya kawo ka wannan gurin, abin da zaka yi shine a nan gurin sai ka rubuta username ɗin naka, a nan sai ka rubuta password ɗin naka. Sai ka taɓa wannan sau ɗaya, gashi ne rubuta "Tap the sign button once". Kawai sai ka taɓa sau ɗaya, sai ka jira. Ka taɓa sau biyu. In ka taɓa sau ɗaya, sai ka jira. Daga nan zai kawo ka wannan gurin. In ya kawo ka nan gurin, a nan gurin zaka ga mai available balance, kuɗin da ka samu a ciki. A wannan gurin duk zaka ga kuɗin ka. In ka samu zai nuna maka, in ka samu ba zaka ga 0 0. Amma dai ba ma son 0 0, mun fi son kuɗi masu yawa. Wannan kenan. To idan kana so ka ga me yawan mutanen wanda suka shiga kasuwancinka, a ɓangaren nan akwai me, sai ka taɓa wannan gurin, an rubuta genealogy. In ka taɓa shi, zai kawo ka wannan gurin. Daga nan aka ce maka me? "Scroll down to see your downline". Sai ka tura abin ƙasa, za ka ga mutanen ka ƙasan ka kamar haka. Sai ka je ƙasa, za ka gan su a ƙasa. Kun gan su nan gurin, za ka ga sunan mutanen su, Nasir Abba, Nasir Abba, Hamis Ibrahim da dai sauransu. Duk anan za ka ga me mutanen suke ƙasan ka da suka yi joining kasuwancin ka. Wannan kenan. Tom, ga mutumin da ya ce to ina so in ciri kuɗin, ya ake cirin kuɗin? To na farko shine me? Tap encashment to withdraw. A cikin gurin akwai encashment, kun gan shi nan gurin, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai kawo ka wannan gurin. Na farko kenan. Na biyu, make sure you have submit your Access Bank account for linking. Kuma ka tabbata ka yi submitting account ɗinka na Access Bank, account number ɗinka. Ka tabbata ka samu leader ka, ka ba shi account number ɗinka na Access. Idan baka bayar ba, ka tabbata ka bayar shi a yau, ka ce masa ga account number na bankin Access ɗina. Muna linking da Access ne kadai saboda yana ba mu damar safety da security. Saboda haka idan baka da bankin Access, ka tambayi leader ka ya za a buɗe maka bankin Access. Sai ka buɗe bankin Access, sai ka kawo masa account number, ta nake cin aka kuɗin kawai. Sai kuma me? Tap enter the amount you want in cash. A nan gurin nan zaka rubuta nawa kake so ka cira. Sai ka shiga, sai ka rubuta to ina so in ciri kuɗi kaza, sai ka danna nan kuɗin da kake so ka cira a nan gurin. Tap on encash then proceed. Sai ka taɓa encashment, shikenan. In ka taɓa encashment, zai nuna maka account number, sai ka sa proceed. In ka tura, kuɗin ka zai faɗa daga nan zuwa awa 20 12. Baya wuce awa 12 bai shiga ba, ba kuɗin nan take ba ne ba. In ka cira, zai kai akalla awa 12 kafin ya faɗa, kuma sannan za ka ga kuɗinka a ciki. Wannan kenan. Saboda haka a wannan gabar a samun da zan baku shine me? Duk mutumin da yake wannan gurin, idan ya san bai rubuta sunayen mutanensa na guda 50 ba, ya tabbata ya rubuta na mutum guda 50, ya yi submitting wanda za a kira su, kuma ya tabbata leader sa ya saka su a wannan group din na WhatsApp da zai yi assignment ɗinsa na abin da ya kamata yi. Kuma kar ka manta, ka yi presentation, ka yi PhD, ilimin ka na gaba shine IPO. Ka tabbata ka ga IPO, kuma ka karanta littafin da ya kamata ka karanta, kuma ka tabbata ka samu leader ka, ka yi masa magana upgrade na account, ka ce masa ina so in ƙara account, me zan yi in ƙara wani account ɗin? A taƙaice, saboda haka na san na lokaci mai yawa, amma wannan shine ƙarshen bayananmu na QSD a yau ɗin nan. Saboda haka domin ƙarin bayani, ka tattaɓa leader ka, ka same shi ya ma ƙarin bayani a taƙaice. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.